Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ya haɗa kan 'yan Nijar duka, kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu a cikin ƙasarmu. To, sunana Isa Musa wanda aka fi sani Aba Khalid. Ina so in tofa albarkacin bakina dangane da wani abu da na gani wanda wasu bara gurbin matasan Nijar wanda suke so su yi amfani da wannan dama domin su sa 'yan Nijar su ɗan yi a hargatsi ko kuma su tada wani ɗan tashin hankali dangane da abin da yake faruwa na ƙarin kuɗin mega da aka yi da ƙarin data da kamfanonin sadarwa suka yi da Airtel da Moov da Sahelcom da Orange. To lalle wanga abu ya tabbata, ni na gani da idona, yanzu haka ina cikin garin Yamai kuma bincike na ya tabbatar da haka nan sun ƙara. To amma abin da zan gaya muku a nan shine, a matsayina na mai ba da shawara ga matasan Nijar, wanga abu da wuya ne ya dawwama haka nan, ba zai yiwu ba. Saboda me yasa? Na farko, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cikin tsare-tsaren shi akwai inganta ilimi ga matasan Nijar. To kun ga inganta ilimi ga matasan Nijar, akwai ƙarfafa gyare-gyaren ƙarin wadatar da 'yan Nijar da wutar lantarki. Akwai ƙara wadatar da 'yan Nijar da kafafen sada zumunta, wato intanet, ta yadda 'yan Nijar za su amfanuwa da kafafen sada zumunta. Wannan shugaban ƙasa ya yi wannan alƙawari. To da wuya ne in dai ya samu labari, da wuya ne ya bar wanga abu ya dawwama haka nan, ba zai yiwu ba. Ina kyautata zato kuma ina sa rai, kuma na gamu da wasu manya wanda sun tabbatar min da haka nan kin da wuya ne shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya bar 'yan kafafen sada zumuntar nan su ƙara wannan kuɗin, su ci gaba da tatse talakawan Nijar da wannan kuɗi. Zai yi wuya. Amma ku ba mu ɗan lokaci kaɗan, za ku gani da idonku. Ina sa rai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ba zai bari 'yan wannan kafafen sada zumunta su ci gaba da wannan tsari nasu na tatsar talakawa da wannan kuɗi, zai yi wuya. Muna sa rai insha Allah, ba abin tada hankali ba ne. Mu yi addu'a ga ƙasarmu, mu nemi zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ya shiga tsakaninmu da dukkanin makiya wanda suke so su tarwatsa mu, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Isa Musa Abakali.